Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, kuma barka da zuwa darasin nan na biyu. Kamar da muka yi magana a darasi na ɗaya, to yanzu mun riga mun kunna, kuma kamar da muke gani haka ne fuskar take. Kuma daga ganinta kaga cewar kashi 80% wato takardar da za ka yi aiki ne a kai, ma'ana wannan faran allon da kake gani a fuskan na'urar. Kuma yana da kyau mu yi ɗan gewaya kuma mu ga yanayin fuskan na'urar. To idan muka dubi a saman nan, muna da wayansu sashi daban-daban wanda akwai home, akwai insert, akwai page layout, reference, mailings, review da kuma view. To kada wannan abubuwan su tsorata ku. Kamar da muka magana, za mu yi bayani da su, za mu yi bayani a kai filla-filla, kuma za ka fahimta cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba. Sai dai a duk lokacin da ka kunna ita wannan ƙunshin na'urar, yana da kyau ka haura sama nan domin ka ga wannan tambarin. Za mu yi magana ne akan abubuwa guda huɗu a yanzu. Idan muka yi nisa sai mu zo mu ƙara sauran. Kamar da muka gani, an dasa mana layi a wajen. Na farko dai shine new. Wato new, idan kana so ka fara sabuwar aiki kenan, sai ka danna new. Na biye shine open, wato ma'ana ka riga da kayi aikin kuma ka ajiye a ƙwaƙwalwar na'urar taka, kuma kana so ka ci gaba daga inda ka tsaya. Saboda katsewar wuta da wani abu da ka iya mai da hannun agogo baya, yana da kyau ka danna save domin ka ajiye aikin a ƙwaƙwalwar na'urar taka. Shine wato save kamar da muke gani a nan. Kuma akwai waɗansu a kayan dannawa wanda su ne kamar doshe wanda ake kira shortcut, wanda zai sa ka yi cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan na hudun wato shine za mu ga an ce save as. Kada mu manta, bayan an rubuta save as nan za mu ga akwai wata 'yar ɗigon kifiya. A duk lokacin da kaga akwai wannan kifiyar, ma'ana akwai wasu abubuwan da suke nan a ɓoye wanda idan ka danna zai bayyana su. Saboda haka shi ma bari mu je mu dubi menene ya sawwaƙa. Idan muka zo nan muka danna, za mu tarar da cewa na farko akwai Word document. Kana so ka ajiye wannan aikin a wani ɓangaren ita na'ura ko kuma tsinke mai ƙwaƙwalwa, wato kamar su flash drive da sauransu, za ka iya zuwa wannan wajen ka danna, za ta tafi daidai da abin da kake aiwatarwa. Na biye shine ake kira template. Template yana nan kamar a ce garaɓasa ne wanda idan ka tura wani zai iya amfani da shi shi ma, ko da shike ba za ka gane daga yanzu ba. Idan muka tafi sannu a hankali za mu gane. Na biye da shi shine za ka ga an rubuta Word 97 to 2003, wato tsohuwar ƙira ce ta 1993 zuwa 2003. Idan ka yi aiki, idan baka saving ɗin shi a wannan tsifar ba, idan wanda zai je buɗe ta yana amfani da tsohuwar ne, ba zai iya buɗe wannan aikin da ka yi ba. Saboda haka ya cancanta idan za ka yi haka kuma ko kuwa in za ka tura wani, ka tambaya shin wace ƙira kake aiki da shi. Amma idan kuwa yana da wanda ke gaba da wannan, to ba matsala, yayun suna iya duban ƙannan, amma kuma ƙani ba ya iya duban menene yaya yi, sai dai an sauke nauyin yanda ƙani ka iya gani. To sannan kuma akwai wa'yansu a tsiffofi da za ka iya tura, wato shine ake kira read only, wanda dai mutumin da za ka tura ko kuma ma'aikata da ke so su ga menene kake a tura masu, wanda dai za su iya karantawa ne amma ba za su iya canza wani abu a kai ba. To shi ne za ka iya mai da shi zuwa wa'yansu tsiffofi kamar su PDF da kuma XPS, wanda tukuna dai ba mu kai wannan lokacin ba, amma kuma ya cancanci mu yi bayani a kai. Sannan kuma muna da wa'yansu a tsiffofi na daban wanda shi ma za mu zo mu ga yadda ake aiki da shi.
To idan muka gangaro ƙasa nan kuma akwai abin da ake kira wato view mode, wato kamar ita fuskar kenan. Kamar yadda muke iya gani a nan, bari in shiga ɗayan shafin domin za mu fi fahimta da kyau. Ina da wata littafin da na sauke daga yanar gizon a Shuraib Usman, wanda shi ne ke da wannan yanar gizon da aka ce www.ehausaebook.com.ng. A wajen ne na je na sauke a wata takarda domin zai taimaka mana domin mu yi aiki da shi. Wato Bangon Duniya littafi na ɗaya. To idan muka duba a ƙasa nan wajen, za mu ga an rubuta print layout. Wato print layout ɗin nan wato yana nuna maka fa abin da kake gani idan aka buga ta a firinta haka za ta fito. Sannan kuma muna da wannan read, idan ka danna za ka ga ya fitar maka da shafi guda biyu, hannu a hagu da dama, wato kamar tamkar kana karanta littafi ne. Idan muka zo nan akwai wata 'yar kifiya, idan na danna za ga kamar yatsa ce take so ta buɗe daga shafi ɗaya zuwa shafi na biyu. Idan na danna, kaga ya raba ta a fuskar kashi biyu, kamar dai tamkar kana karanta littafi kenan. Bari mu rufe domin mu je gaba. Na uku shine kamar web, wato kamar inda ana karanta wannan a yanar gizo ya za ta kasance. Idan muka danna, to kaga ya faɗaɗa girman ita a ta ciki, wato ma'ana rubutun ya mamaye fuskan ita ƙunshin na'urar tamu kamar da muke iya gani a yanzu. Sannan kuwa idan muka zo akwai kuma outline, shi kuma kaga tasa siffar kamar da muke gani a yanzu. Sannan kuma idan muka zo mu nan, wato ana kiranta draft. Ko da shike duka wayannan a yayin da muke tafiya ne za mu zo mu gane me yasa ake haka, amma mu a matsayinmu za mu yi aiki da ta farkon ne, wato print layout. Saboda haka a gurguje bari in zo wajen. To kaga idan kaga to yanda kaga nake yin haka ba wani abu ba ne, ina aiki da scroll bar kenan, wato da shi ne za ka na amfani da shi wajen duba saman ita aikinka da kuma ƙasar. To yin haka sai ka zo ka nan gefen kamar yadda kake ganin wannan a ‘yar ƙaramar kwalin, idan na caka da jaɓar na'urata, idan ina ja za ka tarar da cewan a sauran shafin da muke da su suna tafiya a sama kenan. Sannan kuma za ka iya zuwa nan wajen inda za ka na tafiya shafi guda kan shafi. Misali idan na danna, mun tafi shafi na biyu ko kuma shafi na bakwai, haka dai za ka ta tafiya wato daga shafi zuwa shafi. Sannan idan ka hauro ta sama shi ma haka ne. To saboda yawancin jaɓan na'urar da muke da su yanzu suna da wata 'yar gargare a nan kamar da za ka iya gani, shi ma idan kana amfani da shi to yana zama tamkar wannan scroll bar ɗin ne da za ka na duban abin da ke sama da ƙasa. Yanzu idan ina murɗawa to za ka tarar da cewa yana sama da ƙasa kamar yadda kake iya gani yanzu haka. To kaga yanda ake amfani da wannan jaɓar na'urar kenan domin ka sauwaƙe wasu ayyukan taka. To bugu da ƙari kuma akwai wannan kwalban hangen nesa, wato kana matso da ita allon zuwa kusa-kusa da idonka ko kuma kake mai da ita baya-baya. Misali nan wajen idan ka duba, idan ka zo nan inda ka ga an ce 100, wato daidai wa daida. Idan ka zo nan inda aka sa alamar ɗebewa, da zaran kana danna za ka ga cewa ita a wannan fuskar abin da muka rubuta na ƙanƙancewa har ya koma shafin karatu. Idan muka ci gaba za mu ga yana ƙanƙancewa, yana nuna mana sauran shafin. Sannan kazalika idan muka zo nan wajen alaman ƙarawa, da zaran kana dannawa yana matsowa, har kuma idan ka wuce ma 100 zai iya matsowa domin ka gan su gaɗe-gaɗe a fuskan na'urar taka. Bari na mai da ita a Wato kashi 100 kenan bisa 100, wato daidai wa daida. To, ina fatan ɗalibi ka ɗan fahimci wani abu a kai. Bari mu haɗu a darasi na uku domin mu ci gaba da wannan koyon. Na gode.